Taron shugabannin ƙasashen G7 da suka fi ƙarfin tattalin arzikin masana'antu ya zo ƙarshe, kuma batutuwan da suka shafi canjin yanayi da rikicin Hong Kong da hulɗar kasuwancin duniya su ne suka mamaye taron. Shugaban Faransa ya ce an samu ci gaba wajen rage zaman zulumi a ƙasashen yankin tekun Fasha, kuma yana fatan za a shirya wata ganawa nan ba da jimawa ba tsakanin shugaba Trump da kuma takwaransa na Iran. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wutar da take ci a ko'ina cikin yankin Amazon a 'yan makonnin nan na matuƙar ɓanna, ba kawai ga waɗanda ke zama a can ba, a'a, har ma ga yanayin duniya. Yau shugabannin ƙungiyar G7 sun amince su bayar da dala miliyan 22 da taimakon kayan aiki ga ƙasashen da gobarar ta shafa.
Za mu bayar da kuɗi nan take domin taimakawa ƙasashen da dajin na Amazon ya ratsa cikinsu, waɗanda suka bayyana buƙatarsu ƙalla har euro miliyan 20. Faransa za ta kuma bayar da gagarumin taimako da soji a yankin a cikin 'yan sa'o'i masu zuwa.
A baya dai, shugaba Bolsonaro na Brazil ya soki gwamnatoci wajen katsa Landan a 'yancin ƙasarsa. Har yanzu dai akwai rarrabuwar kawuna a ƙungiyar ta G7 akan ko za ta toshe wata yarjejeniyar kasuwanci ta EU da wasu ƙasashen yankin kudancin Amurka waɗanda ba su ɗauki ƙarin matakan magance wutar da masu saran itace da manoma suka cinna da gangan ba. A halin yanzu kuma a cikin ɗakunan taro, shugabannin na magana game da sauran batutuwa da suka hada da rashin zaman lafiya da ke ci gaba a Libya. Shugaban Burkina Faso ya ce ƙasashen duniya na buƙatar mayar da hankali ga kawo ƙarshen tashin hankali a ƙasar ta arewacin Afirka, sannan ya buƙaci a bayar da kuɗi ga rundunar sojin yankin.
Yana da muhimmanci ga ƙawaye su samo maganin da zai bar mu mu daƙile ci gaban ta'addanci ba kawai a yankin Sahel ba, har ma ga ƙasashen gaɓar teku da ke a zagayen yankin.
Shugaba Kabore ya ce dole a samu mayar da hankali akan ci gaba da kuma samun maslahar soji domin dakatar da bazuwar ta'addanci. Yayin da shugabannin duniya suke yaba taron kolin a cikin kwanaki 3 da suka wuce, shugaba Macron ya ce ba zai rubuta sanarwar ƙarshen taro ba, yana mai nuna cewar hakan ya faru ne saboda rashin goyon bayan Amurka.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Sankarar cikin mahaifa na ɗaya daga cikin larurorin da ke janyo cutar kansa. Ita ce cutar kansa ta takwas da tafi kama mata, kuma an sami sabbin mutane 300,000 da suka kamu da cutar a duniya a shekarar 2018. Yawanci takan yi wa mata illa ne 'yan sama da shekaru 50. Amma wata ƙungiyar agaji a nan Birtaniya mai suna The Teenage Cancer Trust ta ce cutar tana ƙara yawa tsakanin matasa da kuma 'yan mata. BBC ta gana da wata yarinya wadda aka gano tana ɗauke da cutar a lokacin da take da shekaru 14 a duniya. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Kahliya, 'yar shekaru 15, ta kwashe watanni 12 tana fama da wannan lalurar. Mafarkinta na zamowa zabiya ya gamu da cikas shekara ɗaya da ta wuce lokacin da ta lura cewa jikinta na canzawa.
Cikina ya koma ƙato, sai na ɗauka ina ƙara ƙiba ne. Sai na fara motsa jiki, ina gudu, ina hawa tudu, to amma kuma babu abin da ya sauya. Daga nan sai na daina cin nama da duk wani abu mai maiƙo, in gani ko zan rage ƙiba, to amma cikina bai daina zama ƙato ba.
Makonni bayan haka ne aka kai ta asibiti inda aka gano tana da sankarar cikin mahaifa duk da cewa shekarunta 14 kawai. Likitoci sun gano wani curi a cikin mahaifarta da ya kai nauyin kilogiram 5. Ana ta ƙara samun ƙananan mata da ke kamuwa da ita. Gidauniyar Teenage Cancer Trust da cibiyar bincike kan cutar kansa ta Burtaniya sun ce an fara samun ƙaruwar masu kamuwa da cutar tun kafin su cika shekaru 25 da haihuwa ne tun shekarun 1990. Amma dai adadin bai da yawa idan aka kwatanta da masu manyan shekaru. Likitoci dai sun ce zai zama da wahala a gano mutum na da cutar da wuri, saboda alamominta suna kama da na wasu cutukan kamar ciwon ciki. Saɓanin sankarar mama da ta bakin mahaifa da ake iya ganowa ta hanyar yin gwaji da na'ura, ba a iya gwajin sankarar cikin mahaifa saboda ba za a iya fahimtar alamominta da wuri ba. A halin yanzu Kahliya na shan ƙwayoyin kashe raɗaɗi, kuma dole a riƙa yi mata gwaji da hoto kowaɗanne watanni 3 har shekaru 5 masu zuwa. Wannan dai zai iya shafuwar ƙwaya-ƙwayanta na haihuwa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
An kafa sabuwar gwamnatin ƙawance a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo watanni 7 bayan rantsar da shugaba Felix Tshisekedi. Dole ne sai majalisar dokokin ƙasar ta amince da naɗe-naɗen da aka yi 65. Kashi 2 bisa 3 na sabbin ministocin na cikin ƙawancen da ke biyayya ga wato shugaban ƙasar mai barin gado Joseph Kabila, yayin da kashi 1 bisa ukun su ke goyon bayan sabon shugaban ƙasar. Shugaban Kenya kuwa Uhuru Kenyatta ya sa ido akan ƙaddamar da jirgin ruwan ɗanyen mai na farko a ƙasar daga tashar jiragen ruwa ta Mombasa. Gangar mai fiye da 200,000 dai jirgin ruwan ya kwasa zuwa ƙasar Malaysia a wata yarjejeniya ta dala miliyan 12 da suka kulla da wani kamfanin mallakar China. A shekarar 2012 ne dai aka gano mai a yankin Turkana na arewacin Kenya. Hukumomi a Pakistan kuwa sun ce an ƙara samun lamuran kamuwa da cutar polio, abin da ya kai adadin a bana ya zuwa 58. Hakan ya ninka jumlar bara da kusan sau 5 kenan. Dukkanin lamuran biyar dai sababbi ne, kuma 'yan mata ne suka kamu da cutar. Uku daga arewa maso yammacin Khyber Pakhtunkhwa, sannan biyun a lardin Sindh na kudanci. Wani rikicin kasuwanci da ke gudana tsakanin Amurka da India na yin barazana ga kasuwancin gyaɗar almond da manoman Amurka ke samarwa ko kuma ke kashe miliyoyin daloli. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Indiyawa na son cin gyaɗar almond sosai. A bara Indiyar ta sayo gyaɗar ta fiye da dala miliyan 500 galibi daga Amurka. To amma yayin da Indiyar da Amurka ke sawa juna kuɗaɗen fito a yaƙin kasuwancinsu, yawan masu sayanta zai iya raguwa saboda tsadarta. Tun lokacin da Donald Trump ya so masa kuɗaɗen fito, masana tattalin arziki ke jiran su ga lamarin ya yi tasiri akan masaya. Galibi idan aka sa kuɗin fito kan kayayyaki, 'yan kasuwa na ƙara farashin kayayyakin ga masu saye. To amma a wannan yaƙin kasuwancin, masu samar da kayan ne ke yin asara, kuma hakan ba zai ɗore ba. To ko jama'a za su sayi kayayyakin komi tsadarsu?
Dole ne mu nemi wani abu mai alfanu da zai maye gurbinta.
Ba zan iya sayen ta ba idan aka ƙara kuɗi.
California ce ke samar da kashi 80 cikin 100 na gyaɗar almond a duniya. David Pippin na nomanta a gonar kakansa. To amma yaƙin kasuwancin na yi wa noman barazana.
Zai yi wuya a san ainihin tasirin lamarin, to amma dimun ne cewa yawan gyaɗar da ake kaiwa Indiya zai ragu. Galibi hakan na yin tasiri kan farashi.
Samun wasu kasuwannin na da wuya. Tuni manoma almond ɗin ke jin jiki saboda China ta ƙara kuɗaɗen fito.
Abin da muke kaiwa China ya ragu da kashi 50 bisa ɗari.
Indiya ta sa kuɗaɗen fito ne bayan Amurka ta soke garaɓasa ta musamman da take kwasa. Shugabannin ƙasashen biyu sun ce suna son cimma maslaha. To amma kawo yanzu tattaunawa ba ta rage zaman ɗarɗar ba.